Bismillahirrahmanirrahim. Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Rayuwar 'Yanci wallafar Maryam Aminu. Tambayoyi likita ke yi wa Hannatu, tana ba shi amsa yadda ya kamata. Test ya rubuta ya bayar ta je a yi mata. Addu'a take yi Allah ya raba ta da ciwo ko wata matsala, domin duk abin da ya same ta a wannan lokacin zai zama tabo a rayuwarta ne har abada. Duk test ɗin da aka yi mata, cikin ikon Allah sun zama negative, babu alamun wata cuta a tattare da ita. Magunguna aka bata waɗanda za su zama rigakafi ko da wata cutar za ta bayyana kanta daga baya. Sai ta samu nutsuwa ta kuma ji daɗi a ranta, duk da abin da ya faru ya daɗe yana cinta a rayuwa, amma ta gode wa Allah da babu wani tabo. Kwana 3 ta yi asibiti sannan aka sallame ta bayan ta sha allurai da dama. Gida Umma ta tafi da ita, duk da ita gidan Yayi Ladi take son zuwa. Suna komawa gida mahaifiyar Mujahid ta zo ta dinga ba su haƙuri, damuwa sosai ta nuna akan abin da ya faru, duk da su zargi kawai suke yi, sannan babu wanda ya tambayi Hannatu. Ita ma kuma bata damu da faɗa ba. Farin cikin murnar dawowarta da ake yi ya hana ta farta dukkan wani abu da zai daƙile wannan farin cikin. Sai da ta yi sati a gidan sannan mahaifin Mujahid ya je ya kai wa baba takardar Hannatu da suka gani a ƙofa. Kasa cewa komai mahaifin Mujahid ya yi. Buɗe takardar baba ya yi, ya kira ɗansa da ke taya shi sana'arsa ya ce ya karanta masa. Karantawa ya fara yi kamar haka: Zan fara da neman gafarar ku iyayena. Na san na aikata babban kuskuren da ba zan iya kallon fuskokinku ba. Na kusa salwantar da rayuwar Hannatu akan son zuciya da abin duniya, amma yanzu na yi nadama, ba zan iya ci gaba da zama a wannan garin ba saboda munanan ayyukan da na aikata. Sannan na ga rashin dacewar na bar Hannatu da aurena a kanta. Na saki Hannatu, ina kuma roƙon da ku nema min gafara a gare ta. Ku yafe min, zan dawo da zarar abubuwa sun sarara. Mujahid Badamasi Halluru. Karɓar takardar baba yayi, ya ninke ta ya saka aljihu. Murmushi ya kakalo ya ce, "To Alhaji Badamasi, ai sai mu yi haƙuri kawai ko mu mai da komai ya wuce. Allah ya dawo da shi lafiya. Ita kuma Allah ya zaɓa mata mafi alkhairi a rayuwarta." Amsawa mahaifin Mujahid ya yi da amin, sannan ya juya gida. Ita ko Hanan kasa bacci ta yi saboda wani irin ihu mara daɗi da ya addabe ta. Giftawa ta ga ana yi cikin ɗakin kamar iska, haka ta kwana gabaki ɗaya ga fargaba da tsoro. Da wurwuri ta tashi ta nufi airport domin Yusuf ya gama yi mata komai na tafiyarta. A airport ɗin ta same shi, kasancewar jirgin safa za ta bi. Cike da tausayi ya kalle ta ya ce, "Me ke damun ki ne 'yata?" Numfashi ta ja ta ce, "I'm fine pa. Kawai dai ina yin mugayen mafarkai ne." Dafa kafaɗa ta yayi ya ce, "Kar ki damu 'yata, mahaifinki is a strong man. Na san zai iya yin komai, don haka ki yadda da ƙaddarar ki kawai." Murmushi ta yi ta rungume shi tana hawaye, ji take yi kamar ita ce za ta mutu ba mahaifinta ba. Screening ta shiga yi, ta samu wuri ta zauna tana tunani. Mutanen da ke wucewa ta gabanta ta ga sun ƙara yawa, wucewa suke kamar walƙiya. Dafe kanta ta yi ta rufe idanta, hannu ta ji ya dafa ta, ta buɗe idanuwanta a tsorace. Mahir ta gani zaune a gefenta yana mata murmushi. A hanzarci ta tashi, wanda yi daidai da jin announcement na za a fara lodin jirgin su. Tafiya take cikin sauri yana binta a baya, yana ƙarasawa wajen jirgin ta ga ya ɓace. Ajiyar zuciya ta yi bayan ta shiga ta zauna ta rufe idanuwanta. Bacci ne mai daɗi ya ɗebe ta. Har suka ƙarasa airport ɗin Kamaru. Gaba ɗaya iskar garin jinta ta yi daban, kewar gida ce ta fara cinta yayin da ta tare taxi zuwa gida. Kallon gidan nasu take yi ta ga babu abin da ya canja a shekaru 5 da ta yi bata nan. A hankali ta taka ta shiga gidan kamar mai jin tsoron wani abu. Shiru ta ji gidan tana ta doka sallama. Ƙanwarta ce ta fito ta ce, "Hanan." Sakin jakarta Hanan ta yi ta rungume ta tace, "Nana." Kuka suka saka dukkaninsu. Nana ta ce, "I really miss you, Hanan." "Me too. Ina papa?" Kwala kira ta yi tana sanar da zuwan Hanan cikin yaren Faransanci. Da sauri mahaifiyarsu ta fito ita ma ta yi hugging Hanan ɗin tare suka nufi ɗakin mahaifinsu. Cikin yaren Faransanci Hanan ta ce, "Papa, ya jikin naka?" Kallonta ya yi tare da murmushi bai amsa mata ba. Hannunsa ya ɗaga mata alamun ta matso. Matsawa ta yi ta sunkuya tare da ɗaura kanta a hankali akan ƙirjinsa ta ce, "Na yi kewarka papa." Gyaɗa kai yayi alamun eh yana murmushi tare da shafa kanta. Daga kanta ta yi ta ja baya a tsorace ganin wannan jarababben yaron makale a bango tare ne ya sarƙe ta wanda ya sanya ta durƙushe a ƙasa. Tashi yaron yayi ya shige jikinta, take kalar idanuwanta suka sauya. Tashi ta yi ta yi kan mahaifinta ta sanya hannu biyu ta shaƙe wuyansa ta ce, "Kai ne sanadin tafiyata, ka kore ni akan ƙanƙanin laifi. Ka nuna cewa ba za ka iya goyon bayana ba. A yau zan kashe ka ne kamar yadda na kashe Mahir, zan kuma kashe dukkan wanda ya yi ƙoƙarin kashe ni." Numfashin baba sarƙewa yake yi, amma Hanan bata saki wuyansa ba. Mahaifiyarta cikin ƙara take faɗin, "Hanan, me kike aikatawa haka? Ki sake shi mana, mahaifinki ne fa, kar ki kashe shi." Nana ta ɗauko wani ƙarfe da ke gefe a gigice ta makawa Hanan a bayanta. Faɗuwa ta yi, baƙin jini na fita daga bakinta. Gaba ɗaya kan mahaifinta suka yi su biyu domin ceton ransa.
A tsorace ta ɗaga kanta tare da yin baya tana kallon Mom da Nana. Sannu suke ta yi wa mahaifin Hanan, babu wanda ya sake kallonta. Kallon hannunta ta yi, jikinta na rawa ta fara waige-waige. Ba za ta taɓa ƙoƙarin kashe mahaifinta ba ko me ya yi mata. Kallonta suka yi dukkaninsu cike da tsoro, hawaye ne ya zubo daga idon mahaifinta, ya ɗauke kansa tare da rufe idanunsa. Mahaifiyarta ma kasa cewa komai ta yi, ta koma gefen Papa tana danne nata hawayen. Nana ta samu ƙarfin gwiwar cewa, "Hanan, don Allah ki tafi." Matsawa kusa da su ta yi. Nana ta yi baya ta ce, "Please Hanan, don Allah ki tafi kin ji." Kallon mahaifiyarta ta yi da ta kasa ɗaga ido ta kalle ta, kuka ta fara yi sosai cikin yaren ta ce, "Ta yaya za ku yi tunanin zan kashe Papa? Ina tsananin kewar ku, shekara 5 bana tare da ku, ku tsaya ku saurare ni, sai ku yi hukuncin duk abin da za ku yi." Kallonta suke yi cikin kuka take faɗin, "Wallahi ban san abin da na aikata ba, ku yarda da ni. Aljani ne yake ta bina, duk inda na shiga yana tare da ni, shine ya shiga jikina." Kallonta suke yi kamar wata mahaukaciya saboda yanayin yadda take maganar. Durƙusawa ta yi a wajen tana riƙe hannunta, jikinta na rawa ta ce, "Mom, don Allah ki taimake ni." Nuni Mom ta yi mata da ta tashi, sannan ta yi wa Nana magana a hankali. Kallonta Nana ita ce, "Tashi mu je." Binta ta yi a baya ta kai ta har tsohon ɗakinta. Hanan na zama, Nana ta fice ta rufe ƙofar cikin sauri ta tafi da kiɗin. A tsorace ta fara waiwaye cikin ɗakin. Tashi ta yi ta nufi ƙofar ta fara bugawa tana kiran Nana. Jinta take yi kamar a kewaye take da mugayen halittu. A bakin ƙofar ta zauna ta fara kuka, ta baro komai nata a Najeriya ta taho nan, amma ta fara tunanin rayuwarta a nan sai ta fi muni akan zamanta a Najeriya. Shakuwa ta fara tare da tari, ji take tamkar ranta ke ƙoƙarin fita. Numfashinta ta ji ya sarƙe, ta riƙe wuyanta tana kakarin amai, tamkar ana daddatsa ƙasusuwan jikinta take ji. Tsigar jikinta ke tashi yayin da wani farin abu tamkar hayaƙi yake fita daga kunnenta. A wajen ta kwanta domin duk ƙarfin jikinta ya ƙare. Bugun bangon ɗakin haske ke yi tamkar yana neman hanyar fita. Kallon hasken take daga kwancen tana tuna lokacin da hasken ya shiga jikinta a lafiya. Rabuwa hasken ya yi gida biyu yana zagaye da ɗakin. Wani ƙara ne ke fita a duk lokacin da hasken ya daki ɗaki. Toshe kunnenta ta yi ta rintse idanuwanta tana hawaye. Tana buɗe idonta ta ga wannan yaron da hasken suna ta zagaye a ɗakin. Hannu yaron yake sanyawa yana dukan hasken. Duk inda ya daka sai ya koma baki saboda ƙaran da ke tashi kamar kurma haka Hanan ta koma. Kuka take sosai idanuwanta a rufe da kunnenta. Sake buɗe idonta ta yi ta ga ɗakin ya yi duhu tamkar yamma. Hasken da ya fita daga jikinta ya koma duhu. Da sauri duhun ya daki kanta, riƙe kanta ta yi yadda ta ji ya sara mata. Washewa ɗakin ya yi kamar babu abin da ya faru. Tashi ta yi ta nufi gado ta kwanta ta fara bacci. Farkawa ta yi tana yunƙurin tashi ta kasa, ƙoƙarin motsa jikinta take yi amma ta ji ya yi mata nauyi ko yatsanta ta kasa ɗagawa. Buɗe baki ta yi domin ƙwalawa Nana ko Mom kira, sai dai sautin muryar ta baya fita. Motsi bakinta ke yi amma banda iska babu alamar da ke fita. Tunani ta fara yi, to ko mutuwa ta yi ne? Shiko Mujahid a tashar Gombe ya sauka ya rasa inda zai nufa, ga duhu ya shiga. Yanke wa kansa hukuncin kwanan tasha yayi, ya samu wuri ya zauna. Abinci ya saya sannan ya nufi inda ya ga samari na tada kai da kayayyakinsu suna kwanciya, shi ma ya kwanta. Asubar fari ya fita daga tashar ya nufi cikin gari. Yawo kawai yake yi yana karewa garin kallo, yana tunanin me ya dace ya fara yi. Tunanin gida yake yi da sana'arsa ta gida, da zai samu kowannen sana'ar ce ai da ya huta. Kayan sakawa ya fara saya sannan ya fara tambayar wurin da zai zauna. Kusa da shagon da ya sayi kaya wani bahaushe ne da yake sai da turare. Da sauri mutumin ya ce masa, "Me zai hana ka karɓi shagon jikin gidana? Idan ka zama ɗan gari sai ka nemi babban mazauni." Cikin murna Mujahid ya amsa tare da godiya, zama ya yi a wajen mutumin yana jira har lokacin da zai tashi su tafi gida. Sai yamma suka nufi gidan mutumin, suna zuwa ya buɗe shagon ya nuna wa Mujahid. Ƙaramin shago ne gashi tsoho babu komai a ciki. Mutumin ya ce, "Idan ya yi maka sai na baka tabarma ka kwanta yau." Ya yi min amma nawa ne? To sai ka dinga biyan 7,000 a shekara ko? Da sauri Mujahid ya ce, "Na karɓa." A take cire kuɗin ya bayar, mutumin ya bashi tabarma ya shimfiɗa ya kwanta da niyyar da safe zai fara neman sana'ar yi, ba zai koma gida ba har sai ya samu arzikinsa na kansa kuma halalinsa. Ita ko Hannatu na zaune a kan tabarma sai juye-juye take yi ta rasa me za ta yi. Zuba tagumi ta yi tana kallon matan gidan na ta faman aiki. Shigowa baba yayi ya zauna a gefenta ya miƙa mata takarda ba tare da ya ce komai ba. A sanye ta buɗe takardar ta karanta. Ninke takardar ta yi kanta a ƙasa ta riƙe ta a hannunta. Hawaye ne ya zubo mata ta ce, "Ka yi haƙuri baba." Ya ce, "Babu komai, Allah ya yi miki albarka." Baba ya faɗa tare da barin wurin. Ɗaki ta nufa ta adana takardar ta zauna tana mai da numfashi.
Domin kar hawayenta ya zubo. A shekaru 19 ta fara ƙirgawa kanta aure. Tunanin yadda za ta fara rayuwa a wannan gidan da Zara ta wuni tana yi har ta gaji ta kwanta. Da dare mahaifin Mujahid ya sake komawa ya ba su mukulli ya ce a kwalin ya gan shi bai san na menene ba. Karɓar kiɗin Hannatu ta yi ta ce ta yiwu na gidana ne ya bar shi, na je na kwashe kayana. Bayan shekara ɗaya, Hannatu ce a gaban Zara da ke faman bori tana rarrashinta. Kwanan da aka zuba wa Zara tuwo, Hannatu ta ɗauka ta je a gefen ta ce, "Yi haƙuri ki ci tuwon, da rana ba sai dafa miki indomi ɗin ba." Kuka Zara ke yi kamar wadda aka yi wa duka. Kafa ta saka ta tankwaɓe kwanan tuwon ya zube a ƙasa. A fusace Hannatu ta ce, "Wannan wani irin wulaƙanci ne, to kar Allah ya sa ki ci tuwon, sai dai ki wani da yunwa, dan ni ba ni da kuɗin da zan siya miki indomi a yanzu." Kallon Hannatu ta yi ta taɓe baki tare da yi mata daƙuwa, kama hannun Hannatu ta yi ta make, ita ma Zara ta kai mata duka. Cike da takaici Hannatu ta kalle ta, gaba ɗaya ta rasa me yasa Zara ta raina ta, duk da ta san yarinta ce, amma abin na damunta sosai a cikin ranta. Tashi ta yi ta bar Zara a wurin, riƙe rigar ta Zara ta yi tana janta tana nuna mata ledar indomi. Cikin tsawa Hannatu ta ce, "Ba za ki ci ba." Maimakon Zara ta tsorata sai ma duka da take kai mata a ƙafa, wai a lallai sai an saya mata indomi. Tsaki Hannatu ta yi ta janye daga kafar tata ta wuce ɗaki. A shekara ɗaya bayan mutuwar aurenta ta sai da kayan gadonta ta kuma cinye kuɗin tas akan Zara da nata buƙatun. Burinta Zara ta samu gata da ingantacciyar rayuwa da ita bata samu ba. Hakan yasa take saya mata kaya masu tsada na sakawa. Madara ta fara saya mata, sannan ta sayi kayan motsa baki ta ajiye duk dan kar Zara ta nemi wani abin ta rasa. Ita take ciyar da kanta abin da take so ta ci. Girkin ta daban ta koma yi saboda tana da kuɗi. Gashi yanzu kuɗin bai kai ko ina ba ya ƙare domin ba juya shi take yi ba. Kuka Zara ke yi irin na taɓara da sangarci. Aisha ta shigo gidan ta ce, "Kai Zara, ba kya rabo da rigima ke dai, yau kawai me aka yi mata? Ga ta nan dai da uwarta ne, ba damar a yi mata magana, yarinyar nan kamar tana jin mutane sai ta hau rigima." Amaryar baba ta faɗa tana haɗa wutar girkin rana. Dariya Aisha ta yi ta ce, "Ga ta da ƙarfi, shekaran jiya ta shigo gidan mu Abul sun zo, kin ga yadda ta Hausa da duka da ya ƙushe kuwa? Idan Abul har wajen yayi tabo. Ko yanzu da nace ya rako ni cewa ya wai Zara azzaluma ce." Duk da Hannatu ta san haka halin Zara yake, amma ranta baya daɗi idan ana faɗan laifin Zara. Tunanin yadda za ta gyara halin Zara take yi tun kafin ta tashi da haka. Tana tunani ta ji sallamar Aisha. Zama Aisha ta yi ta ce, "Ke kuwa ki ji da wannan rigimammiyar don Allah, wallahi kukan nata babu daɗi. Rabu da ita, ai ta saba. Ya gida?" Ta ce, "Lafiya ƙalau. Kwana biyu ban ji ki ba, na ce kin guje mu kenan ko?" Numfashi Hannatu ta ja ta ce, "Wallahi Aisha kuɗi ne bani da shi, duk na ji na koma wata iri. Na saba a shekarar nan ina ta faman kashe kuɗi, amma kin ga tun da satin nan ya shigo ₦30 nake magani. Indomin Zara ta ƙare, babu kwai babu komai, shi yasa take min rigima." Aisha ta ce, "Hanna, wallahi kin sangarta yarinyar nan. Magana ta gaskiya kina bata abubuwa fiye da ƙarfinki, ko kina da kuɗin da zaki yi mata sai ki saffa saffa kar ki tsawwala. Amma fa ki duba ki gani kayan da take sakawa 3,000 4,000 ne har ma sama da haka, ina kuwa kuɗin ki za su zauna? Ki bata safa safa a yanzu, nan gaba sai ki yi mata abin da za ta kalla ta ji daɗi." Aisha, ba wai na ƙi ta taki ba ne, amma na bata abin da ni a rayuwata ban samu ba ne. A tunanina hakan da nake mata shine zai saka ta tashi ba za ta yi min abin da na yi wa iyayena ba. Ita kaɗai fa nake da, idan ban yi mata ba wa zan yi wa? Dariya Aisha ta yi ta ce, "Ai ke ma baki san ƙoƙarin da aka yi da ke kina ƙarama ba ne shi yasa kika yi abin da kika aikata. Ba yanzu za ki yi tunani ba, ki fara tunanin lokacin da za ta yi wayo, ta fara fahimtar ke ce uwarta kuma tana buƙatar abu daga gare ki. Kin ga abubuwan da kike yi mata ɗin nan su suka fara sangarta ta. Ko shekara 1.5 bata yi ba, amma ta fara rashin kunya. Duk da akwai yarinta a ciki, amma idan ta ci gaba da hakan har girmanta tana haɗuwa da yara za ki ga an fara janye su saboda ya ƙoshi da cizo. Ko babba ne ya yi mata magana sai ki ga ta yi ƙoƙarin kai masa duka. Shekara 1 da kaɗan fa. Haba Hanna." Hannatu kawai sauraron da take yi, amma a ranta ji take yi kamar bakar magana Aisha take faɗa mata. Ta ƙi jinin a faɗi laifin Zara duk da ta san gaskiya ake faɗa mata. Gida kai kawai take yi tana sauraron Aisha har ta gama mata nasiharta. Godiya ta yi mata tare da yi mata rakiya ta koma. Sauran canjin da ya rage mata ta ɗauka ta fita siyan sabulun wanki. Kallon Zara ta yi da take ta kuka. Kukan har ya zame mata wasa, tana yi tana tsayawa. Tana kallon Hannatu ta saka sabon kuka tana miƙa mata hannu. Ɗaukan ta yi ta zauna akan kujera ta fara bata nono. 50 Umma ta bawa Hannatu ta ce, "Idan kin fita ki siya mata indomin. Na san ba za ta bar mutane su sarara ba idan bata ci abin da take so ba." Da sauri Hannatu ta ce, "A'a wallahi Umma, yanzu da ta sha nono za ta yi bacci, tana farkawa ta manta. Akwai canji a wajena zan siyo mata." Ajiye kuɗin Umma ta yi a cinyar Hannatu ta ce, "Nono ne zai riƙe ta?"
Ta saba da abinci kuma tun safe bata ci ba. Ki siyo mata da canjin naki sai ki ƙara siyo mata ta gobe. Cike da kunya Hannatu ta amsa da to. Tunda ta dawo gida take jin kunyar karɓar kuɗi a hannun Umma saboda irin maganganun da ta faɗa mata na kwaɗayi. Duk wahalar da Umma ke yi tana kallo. Hakan yasa ta ci alwashin ba za ta ɗaura wa Umma wahalarta da Zara ba, domin da jarin ƙosai Umma ke ɗawainiya da sauran yara 'yan uwanta. Bacci Zara ta yi, Hannatu ta goya ta ta siyo sabulu ta fara yi musu wanki. Tana cikin wankin ne ta ji period ɗinta ya zo. Dafe kanta ta yi tare da tsaki domin ba ta da pad kuma ba ta da kuɗin siya. Ajiye wankin ta yi ta ɗauko tsohon zaninta ta yaga ta yi pad da shi, tana tunanin zama babu kuɗi. Washe gari da sassafe ta yi wa Zara wanka ta shirya ta cikin t-shirt yellow da blue jeans. Ta yi kyau sosai. Zama ta yi tana kallon su Atika suna shirin makaranta, abin gwanin ban sha'awa. Koko da ƙosai Umma ta zuba musu suka zauna suna ci. Fifita wa Zara ta yi ta miƙa mata. Zara na kaiwa baki ta turo shi tare da miƙa wa Hannatu kofin. Karɓar kofin Hannatu ta yi ta ce, "Yau babu madara sai dai ki sha a haka Zara." "Mm," Zara ta faɗa tana noƙe wuya. Rage kokon Hannatu ta yi ta bata tare da ɓata rai ta ce, "Yanzu nan ki shanye shi ko kuma na yi miki duka." Cille Zara ta yi da kofin kokon ya ɓata wurin sannan ta hau birgima. Kallon ta Hannatu ke yi ta ma rasa ya za ta yi da ita. Ga kukan sassafe babu daɗi. Isar baba ta yi ya fito daga ɗaki ya ce, "Wai me aka yi wa yarinyar nan ne?" Ɗaukan ta Hannatu ta yi tana jijjiga ta ce, "Babu komai baba, rigima ce kawai." Bai amsa ba ya koma ɗakinsa. Nono Hannatu ta bata ta ce, "Ki mana shiru don Allah." Har 'yan makaranta sun fita, Batulu ta dawo ta ce, "Yaya, baki bani fa 200 ta ba." Kallon ta Hannatu ta yi ta ce, "Wace 200n kuma? Wace kika karɓa ran nan babu canji, kika ce min 1000 ce da ke, idan kika yi canji zaki bani. A kuɗin da muke tarawa a aji na baki fa, kuma yau za a karɓa." Shiru Hannatu ta yi ta ma rasa me za ta ce mata. Cije baki ta yi ta ce, "Yi haƙuri Batul, idan kin dawo zan baki. Babu kuɗi a wajena yanzu, yana gidan su Aisha." Fita Batulu ta yi kamar za ta yi kuka tana cewa, "Ni me zan ce musu dan Allah? Ai sai su ce ma na cinye musu kuɗin su ko?" Tunanin yadda za ta fito da 200 ta bawa Batul take yi, tunawa ta yi ta karɓi 150 a wajen Inna. Ƙaninta ma na binta kusan 200. Duk ta manta da kuɗin da ake binta bashi lokacin da take da kuɗi, sai yanzu take tunawa. Zama ta yi tana sakawa tana warwarewa yadda za ta samu kuɗaɗe. Idea ce ta zo mata ta zare hijabinta ta fita har ta nufi gidan su Aisha ta ga yayi wuri da yawa ta koma gida. Karfe 11 na safe ta nufi gidan su Aisha ta gaida Ummi ta ce, "Ummi, daman a kayan da na ajiye a nan nake son na ɗauki flask set ɗaya." Tashi Aisha ta yi ta ɗauko food flask set biyu da Hannatu ta kawo wanda bata yi amfani da su ba. Ajiye su ta yi a gabansu a kwalin ta ce, "Wanne za a baki a cikin su? Wanne zai fi tsada? So nake na siyar da shi ne." Daga ɗaya Aisha ta yi ta nuna wa Ummi ta ce, "Ummi, wannan zai fi tsada ko?" Gyaɗa kai Ummi ta yi alamar eh sannan ta ce, "To in dai siyarwa za ki yi ni zan siya kawai." Hamdala Hannatu ta yi domin bata san wa za ta siyarwa ba. Tunani dama take yi ko ta kai makwabtansu. 3,500 Ummi ta sayi flax ɗin a take ta bawa Hannatu kuɗin. Godiya Hannatu ta yi ta ce, "Ummi, daman tunanin sana'a nake yi, na gaji da zama babu kuɗi. Sai nake ganin ko na ci gaba da yin awar da nake yi ne a baya." Mai da hankalinta Ummi ta yi ga Hannatu ta ce, "Eh, za ki iya ci gaba, amma dai ki yi a cikin gida tunda gaskiya ba mutuncinki ba ne kina fitowa titi suya awara da yarki." Amsawa Hannatu ta yi da to sannan ta yi godiya ta koma gida tana sanarwa da Umma za ta ci gaba da yin awara. Shiko Mujahid tsaye yake a gaban hijabai yana janyo su ɗaya bayan ɗaya yana nuna wa waɗanda suka zo saya. Kwala masa kira ubangidansa ya ce, "Kai Mujahid, ka saurare su mana, ban gama amfanin zaman ka a nan ba tunda ka tsaya kwastoma ke tafiya. Shigo nan ka ci gaba da jera kayan, kai Aliyu fita ka jira na waje." Da sirrin Mujahid ya shiga shagon ya fara ninke atamfofin da ke ƙasa yana jera su a mazauninsu, yana ninke hijabai yana saka su a leda yana jerawa. Ya gaji sosai domin tun safe bai zauna ba, ko sallar azahar bai yi ba, ga ƙarfe 3 ta kusa. Bayan zuwansa garin ya fara jan jarin fruit da kuɗinsa sai dai sana'ar bata karɓe shi ba. Canjawa yayi ya koma kayan miya, nan ma bai karɓe shi ba. Yayi kama kaman sana'a har jarinsa ya ƙare. Haka ya koma yaron shago. Har ƙarfe 3 yana jera kayan da ke wurin, yana gamawa ya nemi uzuri akan zai yi sallah. Minti 5 ubangidan nasa ya bashi da sauri ya fice domin idan ya ƙara minti 1 to a cikin kuɗinsa. A gurguje ya yi sallah ya koma ya ci gaba da aiki. Karfe 5:30 suka tashi. 1,200 mutumin ya bashi maimakon 1,500 saboda bai yanda ya kamata ba sannan ya zo a makare. Biyawa yayi ya sayi abincin da zai ci sannan ya wuce shagonsa. Kwanciya yayi yana tunanin Hannatu, yaya take, yaya Zara take, ko tana tunanin sa yanda yake tunaninta, kowane hali Hanan take ciki a yanzu. A haka har yayi bacci a lamashashshar katifarsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.